Najasa ne. Idan an ce al-mushrikun, waɗansu malamai suka ce sun shafi dukkan jinsin kafirai, waɗansu malaman suka ce a'a, sun shafi masu bautar gunki ko masu bautar wani Allah. Abin nufi dai banda Ahlul kitabi, banda Yahudu, banda Nasara, wato Kirista, domin Allah ya bambanta su ta hanyar yin atafin wani akan wani, da Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kaga ya ce innal ladzina kafaru min ahli kitab, sai kuma ya ce me? Wal mushrikina. Kaga ya nuna waɗannan daban, waɗannan daban. Lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, kaga nan ma an nuna waɗancan daban, waɗancan daban. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Wannan ya nuna waɗancan daban, sannan kuma waɗannan daban. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi walal mushrikina an yunazzala alaihim min khairin min rabbihim, ya nuna waɗannan daban, waɗannan daban. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kathira. Ma'ana dai mushrikai daban, Ahlul kitabi daban. Haka waɗansu malamai suka ce. Dan haka suka ce almushrikuna a nan ana nufin mushrikai tsantsa, wanda ba Ahlul kitabi ba, wanda wato dukkan wani kafirin da ba ba yahude ba, ba kirista ba, su ake nufi aka ce da su najasun, wato najasa ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, dukkan wani wanda ya kafirce ma Allah ya bujire masa, dukkan wanda bai yarda da kaɗaitakar Allah ba, dukkan wanda bai yarda da cancantar manzan Allah ba a matsayin manzo, to yana cikin almushrikun. Hatta yahudu din, hatta nasara din, wato da kirista da yahudu duk sun shiga ciki, ma'ana ahlul kitab. Suka ce domin Ubangiji ta'ala ya siffanta su da wannan a cikin Alqur'ani mai girma. Yace wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikuna. Ma'ana yushrikuna, bayan an ce al-yahud, bayan an ce an-nasara, sai aka ce subhanahu amma yushrikuna. Sarki ya tabbatar masa gabarin abin da suke hada shi da shi. Ma'ana kenan su ma bil mafhumil am, a ma'ana mai faɗi, su ma sun shiga cikin mai al-mushrikun. Amma a tsukakkiyar ma'ana sai a ce musu ahlul kitab, waɗancan kuma mushrikai daban. Amma in an ɗauki ma'anar da faɗinta, dukkan wanda ya kafircewa Allah, wato ainihin ya shiga cikin al-mushrikun. Ina fata an fahimta. Kowane irin nau'i na kafirci yayi ya shiga cikin wato ainihin al-mushrikun. Hatta wanda ya ce babu Allah ma gaba ɗaya, shi ma kansa ya shiga cikin al-mushrikun. Domin ga wancan mutane guda biyu da aka buga misalin su, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi naklin wa ja'alna bainahuma zar'a kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abadan wa ma adhunnu sa'ata qa'ima. Yace gonan nan tana nan dindindin, ba za ta gushe ba, kiyama ma ba za ta tsaya ba. Kaga wannan kafirci ne gaba ɗaya. Shi bai ɗauko wani gunki bai ajiye, bai ma yarda da Allah ba, ballantana ya sa masa kishiya. Ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima, haka ya faɗa. Amma ƙarshe da ya tashi nadama ya ce ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. A ƙarshe ya ce ya kai tona ina ba ban haɗa Allah da wani ba, tare da cewa abin da yi din a zahiri ba mu ga inda ya haɗa Allah da wani ba, amma dai dan a nuna lafazin al-mushrik ya shafi duk wanda ya kafircewa Allah. Ina fatan mun fahimci faɗin ma'anar kalmar. To tun da haka ne, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, ku sani mushrikai najasa ne.